Jalla ka kama muna. Allah taimaka mu da girman annabi. Don waƙar ga tau da zan yi da wuya take. Domin na ga ƴan tagwaye ni ka zan zama.
Yaƙe-yaƙe ko waɗanne iri tsakanin wata ƙasa da wata ƙasa, ko kuma rikice-rikicen yaƙin basasa a tsakanin al'umma mazauna ƙasa guda, da juyin mulki musamman ma irin wanda sojoji suke kifar da gwamnatocin fararen hula, duk sun kasance waɗansu manyan bala'ai a duk inda aka yi su. Idan ana maganar yaƙi, kowa ya sani cewa akan fuskanci zubar da jinin al'umma, yunwa, talauci, rashin kwanciyar hankula, sanya jama'a cikin halin ƙaƙa-na-kayi da dai sauran masifu iri-iri. Juyin mulki, musamman ma a irin wannan zamani da aka koma kan turbar dimokuraɗiyya a ƙasashe da yawa na duniya, kan bar baya da ƙura a duk inda aka yi shi ta fuskar sanya talakawa cikin halin firgici da rashin tabbas da yanke hulɗoɗi masu amfani a tsakanin ƙasashe, fuskantar takunkumai da janye tallafi masu amfani da dai sauransu da kan zamanto sanadiyar koma baya ga ƙasashe da al'ummarsu. Wasu juye-juyen mulki kan faru a wasu ƙasashe, musamman ma irin namu na Afirka, bisa wasu dalilai daban-daban da suka haɗar da ƙabilanci, taɓarɓarewar al'amura a cikin ƙasa, ƙofar juna, rashin yafiya, ingiza mai kan turuwa da dai sauransu. A wannan lokaci da ƙasashe da dama na duniya suka koma turbar mulkin dimokuraɗiyya, sojoji ba su fiye samun goyon baya daga ƙasashen duniya ba idan suka kifar da wata gwamnatin farar hula. A nahiyar mu ta Afirka an fuskanci juye-juyen mulki inda sojoji kan kifar da gwamnatin fararen hula waɗanda suka yi ta barin baya da ƙura ta fuskar rashin tabbas a ƙasashe daban-daban. Bisa ga misali, ƙasashen Liberia, Saliyo, Ivory Coast, Gambia, Guinea-Bissau, Mali, Burkina Faso da dai sauransu sun fuskanci juyin mulki waɗanda suka sanya ƙungiyar ECOWAS ta aika da karanta wasu daga cikin ƙasashen da suka haɗar da Liberia, Saliyo, Guinea-Bissau da Gambia domin samar da zaman lafiya a cikinsu. Shiga tsakanin da ƙungiyar ta ECOWAS ta yi ta hanyar tura dakarun nata ya kasance wani ɓangare na sauke nauyin da ya rataya a wuyanta na tabbatar da zaman lafiya a yankunan, duk da cewa ba a bari a kwashe daidai. A baya-bayan nan dai an samu juyin mulki a jamhuriyar Nijar inda waɗansu sojoji suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum da ke ƙarƙashin mulkin farar hula, abin da ya haddasa ta da jijiyoyin wuya a tsakanin ƙasashen ƙungiyar ECOWAS da ƙungiyar haɗa kan ƙasashen Afirka AU, Majalisar Ɗinkin Duniya UN da dai sauran ƙasashen duniya waɗanda duk suka nuna rashin amincewarsu da kifar da gwamnatin farar hular. Tuntuni ƙasar Amurka ta janye tallafi da take baiwa ƙasar bisa sharaɗin sai an dawo da mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya sanar da dakatar da waɗansu shirye-shiryen bayar da agaji ga jamhuriyar ta Nijar bayan hamɓarar da zababben shugaban ƙasar da sojoji suka yi a baya-bayan nan. Ita ma ƙasar Faransa ta dakatar da bayar da taimakon raya ƙasa da take baiwa jamhuriyar Nijar bayan juyin mulkin da aka yi wa Muhammad Bazoum, a yayin da ƙungiyar tarayyar Turai da waɗansu ƙasashe da dama na duniya su ma suka nuna rashin amincewarsu da kifar da gwamnatin. Jamhuriyar ta Nijar dai tana samun kusan dala biliyan 2 duk shekara a matsayin taimakon raya ƙasa a hukumance, a cewar Bankin Duniya. Wani babban abin takaici da ya biyo bayan juyin mulkin, idan aka yi la'akari da rashin amincewar ƙasashen da irin tsauraran matakai da ƙungiyar ECOWAS a ƙarƙashin jagorancin Najeriya ta ƙaƙabawa ƙasar ta Nijar da kuma janye tallafi da wasu manyan ƙasashe suka yi a gare ta, shine gwara kan al'ummar Nijar da Najeriya waɗanda tun kafin zuwan Turawan mulkin mallaka yankin Afirka ta Yamma suka kasance 'yan uwan juna masu ƙaunar juna, girmama juna, riƙe amanar juna da dai sauransu. Dukkan irin abubuwan da suka biyo bayan juyin mulkin na baya-bayan nan a tsakanin al'ummar Najeriya da ƙasar ta Nijar, waɗanda suka haɗar da nuna wa juna yatsa a tsakanin talakawa da ma wasu baƙaƙen maganganu da zage-zagen juna musamman a tsakanin matasa a dandalin sada zumunta, duk sun kasance daga cikin illolin da kan biyo bayan juyin mulki kamar dai irin wannan wanda aka gudanar a ƙasar. Ko da yake wasu al'umma da yawa a jamhuriyar ta Nijar sun nuna farin cikin su tare da gudanar da tattakin nuna goyon baya ga sojojin da suka kifar da gwamnatin farar hular.
Bisa hujjojin taɓarɓarewar tsaro da gazawar shugabannin da aka zaɓa, hakan dai ba zai zama wani ma'auni wanda za a iya gane ko sojojin suna da takamaiman rinjayen magoya baya a ƙasar ko akasin hakan ba, saboda a shekara ta 2022 wani bincike ya nuna yadda fiye da rabin al'ummar ƙasar suka amince da salon mulkin dimokuraɗiyya a cikinta. To koma dai menene dalilin juyin mulkin, ana iya cewa ƙasar ta Nijar tana cikin wata tsaka mai wuya sakamakon matsanantan matakai da takunkumai da ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙaba a kanta, waɗanda suka haɗar da rufe kan iyakoki tsakaninta da ƙasashen ECOWAS, waɗanda suka haɗar da na kan tudu da na sama da na ruwa, abin da ya haddasa ƙarancin wasu kayayyaki da ake kaiwa ƙasar tare da nakasa harkokin kasuwanci da dai sauransu. Wasu motocin dakon kaya da yawa da suka yi nufin shiga Nijar daga Najeriya sun riƙa komawa inda suka fito sakamakon rufe kan iyakokin na Najeriya da Nijar, inda hukumomi suka baiwa jama'a haƙuri akan cewa matakin da aka ɗauka na wani ɗan lokaci ne. Muƙaddashin shugaban hukumar hana fasakori, Bashir Adewole Adeniyi, ne ya sanar da hakan a lokacin da yake zagayen iyakokin na Najeriya da Nijar domin tabbatar da an rufe su. Wannan yanayi dai ya haifar da koma baya ga hada-hadar kasuwanci da cuɗanyar mutanen ƙasashen biyu. An yanke hulɗar cinikayya kowace iri tsakanin ƙasar da ƙasashen ECOWAS. Haka zalika an katse wutar lantarki da Najeriya take baiwa ƙasar, abin da ya sanya birane da sauran sassan ƙasar cikin duhu da sauran matsaloli da suke faruwa sakamakon rashin wutar lantarki. To sai dai kuma matakin amfani da ƙarfin soja da ƙungiyar ECOWAS ta ce za ta ɗauka idan sojojin na Nijar ba su miƙa mulki ga farar hular ba shine babbar matsala kuma babban haɗari wanda ka iya zama dalilin jikkatar mutane, musamman ma talakawa masu rauni, inda wasu masu lura da al'amura suke ganin cewa sasantawa cikin sauƙi shine abin da ya fi dacewa domin kiyaye rayukan al'umma da ma shi kansa hamɓararren shugaban ƙasar na Nijar wanda sojoji suke ci gaba da tsarewa, kasancewar akwai yiwuwar ya zama makamin da za su riƙa amfani da shi wajen sasanci tsakaninsu da ƙungiyar ta ECOWAS, wanda mai yiwuwa kuma idan sojojin ba su kiyaye lafiyarsa ba ko suka kashe shi, za a iya kallon su a matsayin 'yan tawaye marasa madogara. A yanzu haka dai matakin amfani da ƙarfin sojin a ƙasar yana fuskantar adawa daga ɓangaren hukumomi, ƙungiyoyi, malaman addini da sauran ɗaiɗaikun mutane da ke kallon sa a matsayin wani babban haɗari, musamman ma ga al'ummar ƙasashen Najeriya da Nijar da ke makwabtaka da juna. A baya-bayan nan dai Majalisar Dattawan ƙasar nan ta nuna rashin amincewarta da shirin na ECOWAS na ɗaukar matakin soja, inda ta yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda shine shugaban ƙungiyar ta ECOWAS, da ya duba waɗansu hanyoyin shawo kan rikicin. Majalisar ta ce hakika ƙungiyar ta ECOWAS tana da hurumin da za ta iya yin gaban kanta idan mambobinta suka amince da ɗaukar matakin soji a kan jamhuriyar ta Nijar. Sai dai kuma abin dubawa shine irin munanan tasiri da matakin zai iya haifarwa ga ƙasashen biyu. A waje ɗaya, ƙasashen Algeria da Chadi, waɗanda ba mambobin ƙungiyar ba ne, sun nuna adawarsu da matakin sojin, a yayin da ƙasashen Mali da Burkina Faso, waɗanda suke ƙarƙashin mulkin soja, suka yi gargaɗin cewa matakin tamkar wani ƙaddamar da yaƙi ne a kansu. A yanzu dai babban abin yi ga dukkanin al'ummar Najeriya da jamhuriyar Nijar da sauran ƙasashen nahiyar Afirka shine ci gaba da gudanar da addu'o'in neman taimakon Allah Subhanahu wa ta'ala wajen kawo sauƙin wannan jarrabawa, domin babu abin da ya gagari Ubangiji ko menene.
Najeriya da Nijar daidai duka.
Waɗansu waliyai da jallaye cikin duniya, Mamman Jakuso da Usman na Hodiyo, sun taso suna cikin yawon duniya. Mamman Jabu ya tsaya sai da martaba, shi ko Usman Shehu har Sokoto can shike. Amma da cikin dare ɗaya addu'a suka yi, roƙon Allah suka shi taimaki duk duniya, musulunci shi yawa. Najeriya, Najeriya, Najeriya da Nijar daidai suke.
Mamman Shafo su da Usman bin Fodiyo.
Ɗiyan uwa da uba ɗai suke. Allah ya haɗa mu tun farkon duniya, kowace zai raba mu mun san ƙarya shi kai. Najeriya, Najeriya, Najeriya da Nijar daidai suke.
Lalle yara duk da Ƙur'ani ya faɗi. Innamal mu'minina ikhwatu, ikhwatu.
Kwallayen musulmi duk duniya,